والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وعلى وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin kaddarawarsa ya damu a wannan masallaci mai albarka na Hamza bin Abdul Muttalib da ke wannan unguwa ta Riza Zaki Ɗora wa 'yan kifi. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka domin ɗora daga inda muka tsaya cikin karatun littafin Al'adab al-Mufrad na Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, wanda yau Juma'a 30 ga wata kenan ko? 31 ga watan 7 2026 miladiya, wanda wannan shine majalisi na 142. Za mu tashi babi na 528, hadisi na 1124. Babi na 528, hadisi na 1124. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب بما يبدأ في الكتاب. حدثنا قتيبة قال حدثنا يحيى بن زكريا عن ابن عون عن نافع قال: كانت لابن عمر حاجة إلى معاوية فأراد أن يكتب إليه، فقالوا ابدأ به، فقالوا ابدأ به، فلم يزالوا به حتى كتب بسم الله الرحمن الرحيم إلى معاوية. المصنف رحمه الله تعالى yake cewa babun wannan babi ne bima yabda'u fil kitab, da me zai fara a lokacin da zai rubuta wasiƙa, wani abu ne zai fara da shi yayin da zai rubuta wasiƙa, shine sunan babun, babun bima yabda'u fil kitab. Malaka kuma daga Qutayba, daga Yahya bin Zakariya, daga Ibn Aun, shi kuma daga Nafi'u. Nafi'u yake cewa kanat Ibn Umar hadatun ila Muawiya. Abdullahi dan Umar ya kasance na da wata buƙata zuwa ga Muawiya ibn Abi Sufyan. Fa arada an yaktuba ilayhi, sai nufaci ya rubuta wasiƙa, ya rubuta sako zuwa ga Muawiya ibn Abi Sufyan. Fa qalu ibda bihi, wanda suke tare da Abdullahi dan Umar sai suka ce ibda bihi, ka fara da shi, ibda bihi, ka fara da shi, wato ka fara sanya sunansa kafin ka sa sunanka. Falam yazalu bihi, ba su gushe ba suna cewa idan za ka rubuta lallai sunan Muawiya ya fara zuwa a farko kafin sunanka. Ba ka ce daga wane ba, a ka fara cewa zuwa ga wane daga wane. Mu a tsarin wasiƙa za ka ce ko wannan saƙo ne daga wane zuwa gare ka. To su kuma sai suka ce a'a, idan za ka rubuta ka fara sa sunansa cewa wannan saƙo na turo shi zuwa gare ka daga wane ne. Kun fahimci magana da mun karanta ire-irensa a baya. To falam ya zalu bihi, ba su gushe ba suna masu magana da shi Abdullahi dan Umar akan cewa lallai fa in dai zai wannan rubutun sunan Mu'awiya shi ne kamata ya fara zuwa a farko. Ba su gushe ba suna ta gaya masa hatta kataba Bismillahir rahmanir rahim, har da ƙarshe dai ya rubuta Bismillahir rahmanir rahim din. Da ya rubuta Bismillahir rahmanir rahim sai ya ce ila Mu'awiya, zuwa ga Mu'awiya. Wanda ya gwada kenan sunan wane zuwa farko? Sunan shi Mu'awiya bin Abi Sufyan shi ne fara zuwa a farko, sannan sai sunan Mu'awiya radiyallahu, sai sunan shi Abdullahi dan Umar din ya zo daga ƙarshe. Tunda muna da al-mursilu da kuma al-mursal ilayhi. In muka ce al-mursil shine al-fa'il kenan, wanda ya tura sako. Muna da al-mursal ilayhi shine wanda aka aika masa da wasiƙar. To sunan al-mursalu ilayhi shine fara zuwa, ma'ana maf'ulun bihi din shine fara zuwa akan al-fa'il din, wanda aka tura masa saƙon sai sunan sa ya fara zuwa. Maimakon yadda muka saba sunan mai wasiƙa shine zai zo a farko kafin sunan wanda za a tura masa wannan wasiƙa din. Tunda ko da tsari na address dai da ake rubuta wasiƙa, idan an zo sunan waye yake zuwa a sama? In za a rubuta wasiƙa a can sama ɓangaren abin da ya danganci ɓangaren hagu, ɓangaren dama, afuwan, ɓangaren dama, ai kai mai turawa kake fara rubutawa ko?
Idan ka sauko ƙasa kuma, shi wanda za ka tura sai ka sa mai address ɗinsa cewa ka tura zuwa gare shi. Da ita wanda sai ta zamanto ba a wannan salon ta kasance ba. Sai zamanto an fara sa sunan shi wanda aka tura wasiƙan, sannan sai sunan wanda ya tura wasiƙan sai ya biyo baya. Mun fahimci wannan. Malam cewa an Ibn Aun an Anas bin Sirin qala katabtu li Ibn Umar fa qala uktub Bismillahir rahmanir rahim amma ba'du ila fulan. Wannan isnadi malam ya karɓo shi da kan dai Qutayba daga Yahya ibn Zakariya daga Ibn Aun kenan shi ma an fahimta. Daga Ibn Aun, shi kuma Ibn Aun ya ce an Anas bin Sirin daga Anas dan Sirin qala, Anas ibn Sirin yake cewa katabtu li Ibn Umar, na rubuta wasiƙa ga Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar ya sa na rubuta masa wasiƙa. Da na rubuta masa wasiƙan nan faqala, sai Abdullahi dan Umar ya ce uktub Bismillahir rahmanir rahim amma ba'du ila fulani. Ka fara rubuta Bismillahir rahmanir rahim, sai ka ce kuma mai amma ba'du, bayan abin da ya gabata, ila fulanin, wannan sako ne zuwa ga wani. Kaga shi ma kaman me waccan ta baya din, cewa an fara rubuta sunan wanda aka aika masa da ita wannan wasiƙa din. Asar na gaba a babun mala cewa ibn Aun an Anas bin Sirin qala kataba rajulun bayna yaday Ibn Umar Bismillahir rahmanir rahim li fulanin fanahahu Ibn Umar wa qala kul bismillahi huwa lahu. Malam da ya karɓo da wancan isnadin da ya gabata ta kan Kutaiba har zuwa kan shi Ibn Aun daga Ibn Sirin ƙara yake cewa kataba rajulun bayna yaday Ibn Umar, wani mutum ya rubuta sako a gaban Abdullahi dan Umar, Bismillahir rahmanir rahim li fulan, ya ce Bismillahir rahmanir rahim li fulanin nawani. Fana hawa Ibn Umar, Ibn Umar sai ya hane shi, wa qala ya ce kul bismillahi huwa lahu, kace bismillahi huwa lahu, ai wannan saƙon me nasa ne. So ra'ayi na Abdullahi dan Umar, a abin da za mu fahimta a cikin waɗannan athar da malam ya kawo shine Abdullahi dan Umar a karan fari ba shi da ra'ayi na cewa idan zai rubuta wasiƙa dole sunan wanda za a rubuta wasiƙan ya fara zuwa a farko. Da ma sakamakon ilhahi, wato tsanantawa da wanda suke tare da shi suka yi na cewa lallai a fara rubuta sunan wancan, to daga yana Abdullahi Umar sai ɗauki wannan me ya ɗauki wannan shawara ɗin. Sai zama to idan za a rubuta wasiƙa ba sunansa yake fara sawa ba, yana sa sunan wanda zai tura wasiƙan ne, sannan daga baya sai ya sanya sunansa akan ita wannan wasiƙa ɗin. Wanda wannan kuma ne muka faɗa a satin da ya shige cewa ladabi ne idan za a rubuta wasiƙa zuwa ga wani wanda yake babba, zuwa ga wani wanda yake mai matsayi ko wanda yake mai shekaru, ba laifi don girmamawa a fara da sunansa. Amma yayin da mutum zai rubuta wasiƙa zuwa ga wanda yake ƙasansa, to zai bi ne tsari na wancan wanda yake sananne cikin wasiƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya rubuta cewa daga wane zuwa ga wane. Amma idan ya zamanto kai ne a ƙasa, wancan shine ta fuskar shekaru ko ta fuskar matsayi, to babu laifi idan ka fara da sunansa, sannan daga baya kai da ka tura wasiƙa sai sunanka ya biyo baya. Allah ya samu fahimci mas'ala. Malam حدثنا إسماعيل قال حدثني ابن أبي الزناد عن أبيه عن خارجة بن زيد عن كبراء آل زيد أن زيدا كتب بهذه الرسالة لعبد الله معاوية أمير المؤمنين من زيد بن ثابت: سلام عليك أمير المؤمنين ورحمة الله، فإني أحمد إليك الله الذي لا إله إلا هو، أما بعد. المصنف رحمه الله تعالى يكتب wannan athar daga Ismail ibn Abdullah ibn Abi Uwais, daga Ibn Abi Zinad, daga mahaifinsa Abi Zinad Abdullah ibn Zakwan, daga Kharija ibn Zaid, ya ce an kubara ya Ali Zaid, daga manya-manya cikin iyalan Zaid dan Thabit. Anna Zaidan kataba bi hadhihi risala, ta Zaid ya rubuta da wannan wasiƙa din. Me ya rubuta? Li Abdullahi Muawiya amirul mu'minin, Ga bawan Allah, zuwa ga bawan Allah Mu'awiya, shugaban muminai, sarkin muminai, min Zaid bin Thabit, daga Zaid bin Thabit. Salamun alayka amiral mu'minin. Amince ya tabbata gare ka ya kai amiral mu'minin. Rahmatullahi, haka nan da rahama Allah. Fa inni Ahmadu ilayka Allah alladhi la ilaha illa huwa. Ina godiya gare ka da sunan Ubangijin da babu wanda ya cancanta a bauta masa in ba shi ba, amma ba'adu, bayan abin da ya gabata. Kaga nan ma Zaid bin Thabit ya fara da sunan Mu'awiya, sannan sai ya sanya sunansa ya zo a baya. Aka yana ga malam ya ce haddathana Musa qala haddathana Abu Awana qala haddathana Umar an Abi Hurairah sami'tuhu yaqulu qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama inna rajulan min bani Isra'ila wa dhakara al-hadith wa kataba ilayhi sahibuhu min fulanin ila fulanin. Al-musannif rahimahullahu ta'ala ita ko daga Musa bin Isma'il, daga Abu Awana al-Waddah bin Abdullah al-Yashkuri, shi kuma ya ce daga Umar, wanda shi wannan Umar din shine Umar ibn Salama, Umar ibn Salama, an abihi, daga mahaifinsa, an Abi Hurairata, daga Abi Huraira, sami'tuhu yaqulu, ya ce na ji shi yana cewa, sami'tuhu yaqulu, na ji shi yana cewa, qala annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna rajulan min bani Isra'ila, lalle wani mutum cikin bani Isra'il, wa zakara alhadisi, ya ambaci hadisin, wa kataba ilayhi sahibuhu, a ya ce abokinsa ya rubuta masa wasiƙa, ya ce min fulanin ila fulanin, daga wane zuwa ga wane, min fulanin ila fulani, daga wane zuwa ga wane. A nan kaga me muka fahimta? Sai aka ce kataba ilaihi me sahibuhu, abokinsa ya rubuta masa wasiƙa. Amma me ya faru? Ya ce zuwa ga wane daga wane? Eh, me ya ce? Cewa min fulanin ila fulani, daga wane zuwa ga wane. Kaga an koma kan me? An koma kan asali, asalin rubuta wasiƙa. Can da aka tashi duka sai a ce me? Zuwa ga wane daga wane. Me yasa? Saboda matsayin ya bambanta. Amma wannan sai aka ce ya rubuta wa abokinsa wasiƙa ne, a cikin wasiƙar sai ya ce daga wane zuwa ga wane, daga wane zuwa ga wane. Allah ya sa mu fahimta. Kaga wannan ya gwada me? Akwai bambanci tsakanin rubuta wasiƙa zuwa ga wanda yake babba, ya zamanto akwai nau'i na girmama da mutunta da darajantawa, da kuma rubuta wasiƙa zuwa ga wanda yake sa'a ne shi, tsara ne shi, aboki ne, wanda zaka ce daga gare ni ne zuwa gare ka kawai. Mun fahimta. Wannan shi ne abin da za mu fa'idantu a cikin wannan asar da malam ya kawo. Duk da shi wannan asar ɗin yana da rauni, musamman ma saboda shi Umar ibn Salama yana da rauni kamar da malamai suka ambata. Babi na gaba, babi na gaba malam yake cewa babun kaifa asbahta. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا ابن الغسيل عن عاصم بن عمر عن محمود بن لبيد قال لما أصيب أكحل سعد يوم الخندق فثقل حولوه عند امرأة يقال لها رفيدة، وكانت تداوي الجرحى، فكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا مر به يقول كيف أمسيت، وإذا أصبح كيف أصبحت، فيخبره. المصنف رحمه الله تعالى ya ce babun kaifa asbahta, babu hukuncin fadar kaifa asbahta. Me kaifa asbahta? Shine yaya ka wayi gari. Ya halatta a faɗa a ce yaya ka wayi gari ko bai halatta a faɗa ba? To malam sai karɓo daga Abu Nu'aym, shi kuma ya karɓo daga Ibn al-Ghasil, shine Abdurrahman ibn Sulaiman ibn al-Ghasil.
Abdurrahman ibn Sulaiman ibn al-Ghasil shine Ibn Ghasil da yake cikin wannan isnadin. Shi kuma daga Asim Ibn Umar, shi kuma daga Mahmud ibn Labid qala, Mahmud dan Labid yake cewa lamma usiba aqhulu Sa'd yawm al-Khandaq, yayin da aka yanki jijiya ta Sa'ad yawm al-Khandaq, a ranar da aka yi yaƙin Khandaq, shine Ghazwatul Ahzab. Abin da suke nufi da akhul shine wannan jijiyar ta tsakiya wanda ake ƙara ruwa ko jini a kanta, ita ce akhul. Jijiya wannan kana wuce abin nan ɗinka hannu nan, wannan dai babbar jijiya za ga mafi yawanci in za a zuƙi jini na mutum ana cewa a kama ta a zuƙi jininsa, ko za a yi ƙarin jini a ce a sa masa jini ta nan wannan jijiyar, ita ce akhul ɗin. To yayin da ya zamanto shi a Sa'ad a yaƙin Khandaq, yaƙin Ahzab, an ji masa rauni akan wannan jijiyar. Ai kowa yana da ita, gashi ne ya tafi dubawa. Eh, baka santa ba? Wannan ta tsakiyar za a ganta babba, ita ce akhulu. So yayin da ya zama so Sa'ad a yaƙin Khandaq an ji masa rauni a wannan jijiyar, fasakula, sai jikinsa ya nauyi, zamanto jini ya zuba sosai, jikinsa ya yi nauyi, rashin lafiya ta kama shi. Hawwalu inda imra'atin, sai suka miƙa shi zuwa ga wata mace, yuqalu laha Rufaidatu, da ake tara ita Rufaida. Wa kanat tudawil jarha, ita ta kasance tana yi wa wanda suka ji rauni magani. Tudawil jarha, aljarha jam'i ne na jarih, wato wanda suka ji rauni a yaƙin Khandaq, tana yi musu magani. Fa kan Nabi sallallahu alaihi wasallam idan mara bihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya mutu idan ya wuce ta wajen Sa'ad, ya kula yana cewa da shi kaifa amsaita, inda yamma ne Annabi ya ce yaya kai yammaci. Wa idza asbaha, in ya wayi gari idan Annabi zai wuce ya ce kaifa asbahta, yaya ka kai safiya. Fa yukhbiruhu, sai Sa'ad ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labarin yadda yake. In jikin da sauƙi ya ce alhamdulillah jikin da sauƙi, in jikin ya dan yi tsanani ya ce wallahi dai jikin har yanzu da saura. Sai ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi wannan amsa din. Wannan kamar yadda ya gabata ya faru ne a yaƙin Khandaq, ya faru a yaƙin Khandaq. Yaƙin Khandaq shine yaƙin gwalalo da ake faɗa, ko Ghazwatul Ahzab da ake cewa. To a wannan ne wannan abin ya faru, ya zamanto shi sa da an ji masa ciwo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa an kafa masa tanti a masallaci. Yi mun afuwa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa an sa shi a masallaci, an kafa masa irin rumfa a masallaci a ake jinyarsa. To duk sanda manzo Allah zai shige sai da shi kaifa asbata, ya kawai gari. Inda yamma ne manzo Allah ya ce kaifa amsaita, shi kuma sai ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi amsa cewa ga yanayin yadda ya waye gari. Wannan hadisi daga cikin fa'idarsa halaccin gaya mutum ya ka kwana ko ya kai yammaci, kamar yadda Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ibabi akan haka. Daga kenan ya halatta a yi amfani da mai ina kwana, ina wuni, duka waɗannan ya halatta a cikin gaisuwa. Shi sa kwanaki da wani ya ɗauko wani irin matasa haka, wai ba za a yi amfani da irin gaisuwa ta al'ada ba, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba.
Aka yi ta wannan maganganu cewa ba batun ina kwana, ba batun a ce ina wuni. Ta ma'ana ina kwana shine kaifa asbahta, ma'ana ina wuni shine kaifa amsaita, ya kai yammaci. Amma da kullum abin da ake faɗa shine ba a maye gurbin su da sallama, ba a maye gurbin su da sallama. Za ka yi mutum sallama, ba laifi ya zamanto kuma daga baya batun ina kwana, ina wuni duka su zamanto sun biyo baya. Amma dai ya halatta a faɗa kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya amfani da su a wannan kissa na shi Sa'ad. Idan da safe annabi na cewa ya kai, ina kwananka, da yamma manzo Allah sallallahu idan wuce ya ce barka da yamma, ya jikin naka, ya ce to alhamdulillah, ya gaya masa yadda jikin nasa yake. To ne da cikin fa'ida na wannan hadisi. Daga cikin fa'ida na hadisin shine ziyartar mara lafiya da tuntuɓar yanayinsa da halin da yake ciki, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama yana yi. Hakan daga cikin fa'ida na hadisin halaccin yin magani da neman sa, domin gashi wannan sahabi an ji masa ciwo, Rufaida zama ta ita ce take kula da lafiyarsa, take ba shi magani. Wanda neman magani la yunafi tawakkul, neman magani baya kore dogaro ga Allah subhanahu wataala, baya kore dogaro ga Allah subhanahu wataala. Ba tawakkali ba ne mutum yana cuta ya ce ba zai nemi magani, wannan ba tawakkali ba ne ba. A mutum zai nemi magani sannan a ya kudirce cewa wannan maganin ba shine mai warkarwa ba, a wasila ne, hanya ce, amma mai warkarwa shine Allah subhanahu wataala. Duk wanda yana cikin fa'ida na wannan hadisi da ya gabata.
Ya halatta
Eh, a babi na larura ya halatta. A babi na larura ya halatta cewa mace wacce take kamar da su a yaƙi, dama masu kula da su duka yakokin da ake mafi yawa kaso 90% na masu kula da marasa lafiya a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi a fagen yaƙi mata ne. Su ne masu ɗauko wanda aka ji masa ciwo a zo a ajiye shi, su ne masu bin su da ruwa su babba su da magunguna su haɗa musu, duk mata ne suke wannan cikin waɗanda suke tafiya yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi daga malaka hadathana Yahya ibn Salih qala hadathana Ishaq ibn Yahya al-Kalbi qala hadathana az-Zuhri qala akhbarani Abdullah ibn Ka'b ibn Malik al-Ansari قال وكان كعب بن مالك أحد الثلاثة الذين تيب عليهم أن ابن عباس أخبره أن علي بن أبي طالب رضي الله عنه خرج من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم بوجع الذي توفي فيه، فقال الناس: يا أبا الحسن، كيف أصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: أصبح بحمد الله بارئا. قال: فأخذ عباس بن عبد المطلب بيده فقال: أرأيتك فأنت والله بعد ثلاث عبد العصا، وإني والله لأرى رسول الله صلى الله عليه وسلم سوف يتوفى في مرضه هذا، إني أعرف وجوه بني عبد المطلب عند الموت، فاذهب بنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فلنسأله في من هذا الأمر، فإن كان فينا علمنا ذلك، وإن كان في غيرنا كلمناه فأوصى بنا. وقال علي: إن والله إن سألناه فمنعناها لا يعطينها الناس بعده أبدا، وإني والله لا أسألها رسول الله صلى الله عليه وسلم أبدا. المصنف رحمه الله تعالى يكون أثر daga Yahya ibn Salih, daga Ishaq ibn Yahya al-Kalbi, daga Imam Zuhri. Al-Imam Zuhri yake cewa akhbarani Abdullah ibn Ka'b ibn Malik al-Ansari. Yace Abdullah dan Ka'b dan Malik al-Ansari ya bani labari, kana yake cewa wa kana Ka'b ibn Malik, Ka'b dan Malik ya kasance ahad thalathati alladhina tiba alaihim, ɗaya daga cikin mutane guda ukun da aka karɓi tubansu, shine ma'anar tiba alaihim. Da Allah ya ce wa ala thalathati alladhina khulifu, to yana ɗaya daga cikin mutane ukun da aka karɓi tubansu. Annabi da Abbas akhbarahu, ta Abdullahi dan Abbas ya ba shi labari anna Ali ibn Abi Talib, ta Ali dan Abi Talib Allah ya kara masa yadda, kharaja min inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Ya fito daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi waj'ihi alladhi tuwfiya fihi, a rashin lafiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wafati a cikinta. Faqala nasu, sai mutane suka ce, ya Abul Hasan, ya baban Al-Hasan, shine Sayyidina Ali. Astaghfirullah. Kaifa asbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama? Mutane suka ce yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya waye gari? Shi ba na kaifa asbaha Rasulullah sallallahu alaihi, ya manzon Allah sallallahu alaihi ya tashi? Suka tambaye Sayyidina Ali bin Abi Talib. Qala, Sayyidina Ali sai ya ce asbaha bihamdillahi bari'an, ya waye gari cikin godiyar Allah subhanahu wata'ala, cikin halin sauƙi, wato jikinsa da sauƙi. Qala, ya ce fa akhadha Abbas ibn Abd al-Muttalib bi yadihi. Abbas dan Abdul Muttalib, wanda yake baffa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai zamanto ya kama hannunsa. Faqala, sai ya ce da Sayyidina Ali, ara aituka, ya ce ka ganka kuwa, ka ganka kuwa? Fa anta wallahi ba'da thalathin Abdul asa, ya ce wallahi nan da kwana 3 sai dai ka bi ba dai abi ka ba. Shi da ma'anar me Abdul asa. Idan suka ce Abdul asa, kinaya ne Laraba suke yi ga mutumin da ba shi da mulki sai dai bi masu mulki. An gane? Sai dai shi ne zai yi biyayya ga wasu, amma ba dai wasu ne za su bi shi ba. Abbas sai yake ga Sayyidina Ali, ya ce wallahi ina ga ma nan da kwana 3 sai dai ka bi su, nan da kwana 3 sai dai ka bi su. Me yake nufi da wannan magana? Sai ce wa inni wallahi la ara rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sawfa yutawaffa fi maradihi hada. Yace wallahi ina ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai rasu ne a wannan rashin lafiyar tasa, ba zai tashi ba. Inni a'rifu wujuha bani Abdul Muttalib inda al-maut. Yace saboda ni na san ba wannan gama da ka ba ne ba, ni ina gane fuskokin ayan Abdul Muttalib lokacin da suka zo mutuwa, in sun zo rasuwa ina ganewa. Da haka ba da wasa nake ba, ni na ga alamar cewa manzo Allah rasuwa zai yi. Fadhhab bina ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam falnas'alhu, ka tafi mu je tare da kai wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu je mu tambaye shi fi man hadha al-amru, wannan lamarin na suwaye bayan wafatinsa, suwaye shugabanni, waye ne, wane ne halifa bayan wafatinsa, inji al-Abbas bin Abdul Muttalib. Fa in kana fina alimna zalik, in mu ne halifofi, mu ne shugabanni bayan wafatin manzo Allah sallama, mun sai mu san haka tun yanzu, mu sani mu fara shiri. Wa in kana fi ghayrina kallamnahu, in ko ba mu ne shugabanni ba, wasu ne, shugabanci na wasu ne, kallamnahu, sai mai manzo Allah magana mai kamun kafa, fa ausa bina, manzo Allah sai wasici gare mu. Wasici na me? Na a kula da mu. In mu ne halifofi shikenan mu karɓi mulkin mu mu riƙe, in ba mu ne halifofi ba, mu ga manzo Allah sallallahu alaihi yi mutane magana su kula da mu. Fa qala Ali, sai na Ali sai ya ce, inna wallahi, mu wallahi ina mai rantsuwa da Allah, in sa'alnahu fa mana'naha, in muka roƙi manzo Allah muka tambaye shi ya kuma hana mu, la yutina hannasu ba'dahu abadan, wallahi mutane har abada ba za su ba mu ba. Muna fahimtar maganar sa kuwa? So in yanzu muka je gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muka ce ya manzo Allah, wannan halifancin in ka bar duniya muna so ka ba, manzo Allah ya ce ba naku ba ne ba, har abada za a dinga kafa musu da cewa manzo Allah ya ce ba ku a ciki. Mun gane kima Sayyidina Ali. Tunda annabi ya ce ba ku, to ba ku, babu yadda za a yi sahabbai sai yadda su ba su. Kusa ina Ali sai to gwanda mu shigo da bakin mu.
An gane maganar tasa. Wa inni wallahi la as'aluha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam abadan. Yace ni kuma ina mai rantsuwa da Allah, wallahi har abada ban tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shugabanci ba, ba zan tambaye shi halifanci ba. Inji Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda. Mahallin shahid na hadisin shine ma'anar can baya da aka ce kaifa asbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yaya manzala sallallahu alaihi wasallam ya waye gari. Wannan hadisi yana da fa'idodi da yawa wanda malamai suka fitar, wanda kuma yana gwada zuhudu na Sayyidina Ali bin Abi Talib da yadda ya kyamaci shugabanci. Shi yasa ta lokacin da aka kashe Sayyidina Uthman ibn Affan, su algauga'iyun din ko kuma gauga'u, ba za a ce gauga'iyun ba saboda kuskure ne a larabci a ce gauga'iyun. Algauga'u din da suka taɗu suka kashe Sayyidina Usman, suka yi wannan ta'addancin, sun san ko da wasa a cikinsu babu wanda ya isa ya naɗa kansa ya ce shine halifa. Sai sa kujera ta yi musu alaka kai. Gashi sai na Usmanin dai ne sun kashe shi, ga kujera ko babu yadda ba yadda za a yi su hauta, ba yadda za a yi su hauta. Haka suka yi ta yawo da kujera suna tallanta waye zai karɓa. Sai na Ali sai da suka yi ta masa magiya, suka yi ta binsa, suka yi ta binsa, da ƙarshe sai na Ali ya karɓe ta. Kuma tun da ya karɓa ɗin nan ma mai fitintunu suka yi ta faruwa. Ɓangaren mutanen Sham suka taso cewa an kashe sai na Usman, wajibi a ɗauki mataki kan waɗanda suka kashe sai na Usman. Da na Aisha da tawagar ta ita ba ta taso akan lallai sai an zaƙulo da suka kashe sai na Usman. Duk da 'yan Shi'a da maɓarnata tun a da suna ta a ƙirƙirar ruwayoyi na ƙarya, suna jin gida sai na Aisha ta ita ce ma ta ba da umarni a kashe sai na Usman, alhali kuma duka ƙarya ne. Suka ƙirƙiri wani magana cewa uqtulu na ataran faqad kafa, alhali ƙarya ne, na Aisha ba taɓa faɗan wannan ba. Hasali tana cikin waɗanda suke ta ƙoƙari wajen a zauna lafiya. So duk ƙarshe dai sai na Ali bin Abi Talib ya zo ya karɓi wannan kujerar da kyar. Kaga a zamanin manzo Allah bai neme ta ba. A bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama nan ma bai nema ba. Hatta duka abubuwan da sabanin su da su sai na Bakar Siddiq, ba wai dan suna ganin cewa wannan halifancin namu ba ne. A'a, abin da sai na Ali ya faɗa shine mu muna ganin cewa ya kamata mu ma a shawarce mu. Wannan iya magana da ya faɗa kenan. Muna ganin cewa mu ma muna da haƙƙi a shawarce mu. Sai na maka ya ce to shikenan ku yi haƙuri. Yace to ba matsala, gobe zan zo har masallaci zan maka mubaya. Kuma ya zo har masallaci yau sai na maka mubaya. Shikenan kowa ya daddore masa fuska. Mutane sun daddore masa fuska. In ya shigo cikin mutane ko saka jiki ba za suna ganin kan me bai mubaya ba. Sai na maka zai sami shi ce kaji kaji, ce ba igaya masa, ya ce ai mu muna ganin kusancin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamata mu ma ne a shawara da mu. Suna maka ya ce to shikenan ku yi haƙuri. Aka yi sulhunta aka bari. Sai na Ali ya zo har masallaci mubaya'a ibi sai na Abubakar Siddiq ya zama to ɗaya daga cikin manya-manyan mashawartansa. Haka sai na Umar lokacinsa da sai na Abubakar ya naɗa shi kai tsaye, ba wanda ice bai yadda ba, ba wanda ya ce ba haka ba. Wanda yake gwada cewa duk wanda zai zo ice wai sai na Ali mazala ya naɗa shi, sabai sun yi kutun kutun sun tutture shi sun kawo wani, wanda yana gwada babu shakka babu makarici kamar sa. Domin babu ta da za a yi a ce sahabban manzala sallallahu alaihi wasallam da suke fifita shi akan iyayensu da ƴaƴansu da dukiyarsu, a ce su kasa yau manzala sallallahu alaihi wasallam biyayya amma su bi sayyidina Abubakar. Sai na Abubakar shi kadai yanke shawara ya ce Umar shine halifa, kuma kowa ya bi. Amma manzala a ce ya faɗa kuma duka su haɗa baki su ƙi bin wannan, ka san wannan magana dai mutum ba da taɓa hankali ba ne ba zai faɗe ta ba. So wannan ya gwada karamci na Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yadda da kuma gudun duniyarsa. So amma rashin neman Sayyidina Ali da ba shi ne yake gwada ba a neman mulki ba, ba shi ne yake gwada ba a neman shugabanci ba. A'a, wanda ya cancanta ya nemi shugabanci, yake da sifofi na shugaba, babu laifi idan ya nema, babu laifi idan ya nema. Wanda wannan ya faru ba ɗaya ba biyu ba a tarihin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da aka za yaƙi na Khaibar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya zamanto ya shelanta cewa gobe zan ba da tuta ga wani mutum wanda yake son Allah da manzansa, kuma Allah da manzansa suke son sa. Sabon manzon Allah sallallahu kwana suka yi, kowa yana burin dama a ce shi za a ba. Har ɗage suke yi ko manzo Allah sallallahu zai hango su. Sai da aka wayi gari, sai na Umar da kansa yake faɗa, ya ce ban taɓa sha'awar mulki ba sai a wannan ranar. Ban taɓa sha'awar shugabanci ba sai a wannan lokacin da Annabi ya faɗi wannan magana. Amma ana waye gari manzo Allah ya ce ina Ali bin Abi Talib yake? Aka ca idan sai yana ciwo. Manzo Allah ya ce a je a ɗauko shi, aka kawo shi. Manzo Allah ya yi masa addu'a, idan ya zamanto bai taɓa yin wani ciwo ba. Manzo Allah ya ɗauki tuta ya bashi, ya ce ka je ka buɗe da sunan Allah, kuma ya je ya buɗe garin Khaibar. To kaga a nan sahabbai sun yi fatan me? Sun yi fatan shugabanci. To yasa a kodayaushe ba wai mulki ana a'a, wanda bai cancanta ba kada ya neme shi, amma wanda ya cancanta ya nemi mulki ba laifi ba ne ba dan ya nemi shi wannan mulki din. Wallahu subhanahu wataala alam. Babi na gaba ne ke cewa babun man kataba akhir alkitabi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa kataba fulan ibn fulan li'ashrin baqina min ash-sha'r. حدثنا ابن أبي مريم قال أخبرنا ابن أبي الزناد قال حدثني أبي أنه أخذ هذه الرسالة من خارجة بن زيد ومن كبراء آل زيد. بسم الله الرحمن الرحيم. لعبد الله معاوية أمير المؤمنين من زيد بن ثابت. سلام عليك أمير المؤمنين ورحمة الله، فإني أحمد إليك الله الذي لا إله إلا هو. أما بعد، فإنك تسألني عن ميراث الجد والإخوة، فذكر الرسالة. ونسأل الله الهدى والحفظ والتثبت في أمرنا كله، ونعوذ بالله أن نضل أو نجهل أو نكلف ما ليس لنا به علم. والسلام عليك أمير المؤمنين ورحمة الله وبركاته ومغفرته. وكتب وهيب يوم الخميس ل12 بقيت من رمضان سنة 42. المصنف رحمه الله تعالى a wannan babin ya ce babun man kataba akhiral kitabi, babun hukuncin wanda ya rubuta a ƙarshen wasiƙarsa ya rubuta assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa kataba fulan ibn fulan li ashrin baqina min ash-shahr. Ƙarshen wasiƙa, ita wasiƙa za a buɗe ta da me? Da Bismillahir rahmanir rahim, ayi sallama. To sai ya ce hukuncin wanda ya rufe wasiƙarsa da assalamu alaikum wa rahmatullah, ya halatta a rubuta assalamu alaikum ko bai halatta me a rubuta ba? Sannan da rubuta wa kataba fulani ibn fulani, wane dan wane, li ashrin baqina min ash-shahri, saura 10, kwanaki 10 da suka rage na wannan watan. Ana ganewa, ka ce 10 ga watan kaza, ka sa date din ma da shekarar da ka rubuta wannan wasiƙa. Muna fahimtar babu. To ba da ya karɓo daga Ibn Abi Maryam, daga Ibn Abi Zinad, qala yake cewa dathani abi, mahaifinsa Abu Zinad ya rantar da shi, annahu akhadha hadhihi risala, cewa ya karɓi wannan wasiƙar min Kharija bin Zaid, daga Kharija dan Zaid, kamar da ya gabata. Wa min khubara'i ali Zaid, Wa min kubara'i ali Zaid, da kuma manya-manya cikin iyalan Zaid ɗan Thabit. Wasiƙar mun sha bala ya maimaita ta kusan sau huɗu kenan. Ta bismillahir rahmanir rahim da Abdullahi Mu'awiya amirul mu'minin min Zaid bin Thabit, salamu alayka amiral mu'minin wa rahmatullah. Fa inni ahmadu ilayka Allah alladhi la ilaha illa hu, amma ba'du, bayan abin da ya gabata, fa innaka tas'aluni an mirathil jadd wal ikhwa, kana tambaya ta dangane da gadon aljadd, wato kaka, wal ikhwati, da ƴan uwa. Fa zakara risalata, sai ya ambaci ragowar wasiƙan, saƙonnin da suke ciki, sai ya ba da fa zakara risala, sai ya ambaci saƙon da wannan wasiƙar ta kunsa. Sai ce wa nas'alullah al-huda wal hifz wat tathabbut, muna roƙon Allah shari'a da kiyayewarsa, wa tathabbuta fi amrina, da kuma yin taka tsantsan a cikin lamarin mu, kullihi, baki ɗayansa. Wa na'udhu billahi an nadilla, muna roƙon Allah ya tsare mu daga bata, aw an najhala, ko mi wani abu wanda yake na jahilci, aw nukallafa ma laysa lana bihi ilmun, ko kuma nukallafa, a ɗora mana abin da ba mu da ilimi da sani a kansa. Wassalamu alaika amiral mu'minin, aminci ya tabbata gare ka ya kai sarkin mu'minai, wa rahmatullahi wa barakatuhu, da rama Allah da albarkatunsa da gafararsa. Wa kataba Wahib, Wahib ya rubuta cewa yawmal khamisi li 12 bakiyat min Ramadan. Wannan wasiƙar ranar Alhamis aka rubuta ta, ko kuma ranar Alhamis li 12 baqiyat min Ramadan, a cikin ragowar kwana 12 da suka yi saura a wata na Ramadan, sanata 42, shekara ta 42 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wasiƙa tana ɗaya daga cikin wasiƙun da ya zamanto Zaid ɗan Thabit ya ba da amsar su zuwa ga Muawiya bin Abi Sufyan sakamakon tambayar da ya yi masa akan rabon gado, mirasul jaddi ma al-ikhwa. To sai ba da amsa, saboda shi Zaid ɗan Thabit yana ɗaya daga cikin wanda suka fi kowa sanin ilimi na rabon gado. Amma mai Rabi'a yake cewa anna Zaid khusala mahala bima habahu khatamu risala min qawlihi fi fadlihi munabbihan afradukum Zaid wa nahika biha. Mai Rabi'a da yake wannan baitukan cewa Zaidu afradukum Zaidu, mafi sanin ilimin rabon gado a tsakaninku a cikin sahabbai shine Zaid ibn Thabit radiyallahu ta'ala anhu. To wannan tambayar da aka yi masa shine ibada amsa akan miratul jaddi ma al-ikhwa. Shi kuma Mu'awiya dan Abi Sufyan ya zama cikakken halifa ne a shekara ta 40. A shekara ta 40 ya zamanto halifa, ko ka ce ya zamanto sarki, game da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa, ya ce huwa khairu mulukil muslimin, shine mafi alkhairin dukkanin wani sarki a cikin sarakunan musulmai. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khilafatu nubuwa 30 sana, khilafa annabta shekara 30 ne, summa takunu mulkan, sannan sai ta zamanto mulki. Da haka Muawiya bin Abi Sufyan ana lissafa shi a matsayin mai farkon sarki a cikin sarakuna na musulunci. Huwa awwal mulukil muslimi wa khairu mulukil muslimi, shine farkon sarki cikin sarakunan musulunci, shine kuma mafi mai alkhairi na sarakunan musulunci, kamar da Sheikhul Islam Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya ambata. To wannan wasiƙar ta faru ne bayan kasancewarsa halifa da shekara 2, tunda an ce me a cikin 12 da suka rage, kwana 12 da suka rage na watan Ramadan shekara ta 42 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga bayan ya zama halifa da shekara 2 kenan ko? Wannan a asar yana gwada halaccin idan an rufe wasiƙa a rufe ta da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu har zuwa ƙarshe, kamar yadda aka ambace shi a cikin wannan. Idan ka gama wasiƙa, sai dama ana rubutawa ko in an gama sai a ce wassalam.
Ko a ce wassalam, ka huta, ka huta lafiya. Za ka rubuta budurwarka, ya kake yi kai? Eh? Kana rubuta wassalam ɗin? Eh? To, za a rubuta wassalam ko a huta lafiya. To da haka shi ma a musulunci akwai mai assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Irin yadda aka buɗe da sallama za a rufe da sallama. Wannan na cikin fa'ida na wannan hadisi. Haka na rubuta ta date na kwanakin wannan wasiƙun, shi ma abu ne da yake da muhimmanci kuma yake da asali. Shi yasa kaga har babi Imam Bukhari a cikin wannan littafin. Sai za ka rubuta wasiƙa a sanya mata kwanan wata, ko dai kai amfani da na musulunci, ko amfani da wannan na Turai na albashi, da wato mutum ya sa. Sai da ana ɗauko ta za a iya gane cewa wannan wasiƙa an rubuta ta tun lokaci kaza. Da ita wannan wasiƙar da aka yi musayan saƙonni tsakanin Zaid bin Thabit da Bawa bin Abi Sufyan, gashi an gano me to shi aka rubuta ta. Sai an rubuta ta a watan Ramadan ne, sannan a shekara ta 42 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan yana da fa'ida sosai wajen taskance abin da yake na tarihi. Ina ga na taɓa ba ku labari ko a nan ne, akwai wata wasiƙa da gani ta mahaifinmu lokacin ya aiko ta daga Lagos da ko 120 ne, ko dai naira 60 ko naira 120 da ya aiko ta daga Lagos. Yake cewa ga shi nan wannan kuɗi ne naira 40, ina ga naira 60 ne ko 120 ko dai naira 60 ɗin, na dai manta. Amma a ciki gaba ɗaya cewa kuɗin fatu na kada, na guza, na nesa, na waye, duk da aka tafi da su, kuɗin bai wuce naira 60 ba gaba ɗaya. Yace gashi a ba wa wane kuɗinsa, wane ya faɗi sunan wani mai jima ne, shi kuma ya je mai fatun an tafi da su. Yace shi kuma naira 5, a bashi naira 5, naira 5 kuɗin aikinsa. Sannan akwai yayyen su Malam Abdullahi da mai karatu Abdulhamid za su tafi Haɗeja, ya ce a ba su naira 10 10 kowanne a cikinsu, shi ne za su tafi boarding. Shi ne kuɗin duk abin da za a siya na abinci na ɗan makaranta naira 10 ce, da kuɗin mota za ta kai su su je can Haɗeja duka naira 10. Ya yi wannan lissafin gaba ɗaya cefanen gidan gaba ɗaya na ko naira 20 ne a ciki. Za a mata guda uku, amma za a cefa ne na naira 20. Na wasiƙa tana nan har yanzu. To tun tsawon lokaci aka yi turo ta. In ka ɗauko wannan kaga za ka dinga tuna irin yadda albarkar kuɗi suke a da. Ta yadda gashi ana cewa wani zai tafi Jigawa, tafi Haɗeja. Amma ana cewa da kuɗin da transport allowance nasa ko transport ɗinsa da kuɗin abincin da za a yi musu sayayya na zama a makaranta a boarding, ana cewa a bashi naira 10. Yanzu ba batun ko 1,000 ba ta kai ka, ina ga Haɗeja ba yanzu. Kuɗin mota ko 1,000 ba zai kai ka ba. Allah ya kyauta. Ya dawo, me ake cewa wannan baiti na alalaita shababu ya'udu yawman ko fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mashibu, wai da ma samartaka za ta dawo sai in ba ta labarin irin yadda furfura yanzu ta zo ta yi ta baibaye kawunan mutane, inda mutanen da yanzu za su dawo su ga irin yadda, ai ba ma mutanen da ba, shekara 10 yanzu baya aka ce ta dawo, ai mutane murna za su yi sosai, mutane za su yi murna. Shekara 10 kawai ta dawo, kan ba ka tafi da nesa, shekara 10 kawai ta dawo, to mutane za su dawo cikin hayyacinsu. Alhaji yana ta tunawa. Na shiga cikin gari, sai ka tausaya mutane. Ko wanda na sani, wallahi sai bai, tun da muka haɗa ido sau ɗaya, ban sake dawo sake haɗa ido da shi ba. Yadda rayuwa ta canza mutane gaba ɗaya, mutane kowa ya fita hayyacinsa. Mutane sun koɗe, sun jeme, wanda ka san shi da ƙiba Da karizma tasa sosai. Amma ya ga mutum yanzu ya shiga cikin damuwa da ɗimuwa da tashin hankali. Wanda yake da abun hawa da yake iya hawa ya zirga-zirga. Ta wani profesa ce sun shigo mota da director academic planning na jami'a, yana cikin mukamai mafi ƙololuwa, DAF na jami'a, yana cikin mukamai mafi ƙololuwa a jami'a. Su ne masu tsare-tsaren me za a yi, me zai gudana, wani ayyuka za a yi, duk wasu abubuwan su suke yi. Ce ga wani Alaji, kana ganin sa ka san mai rufin asiri ne, ya sha shaddarsa. Yace amma haka suka gunzuma a motar haya, wannan na matsa wannan. Yace kafin a je ko ina, ya ce kowa jikinsa ya jike da gumi. Amma na ya ce sai dai ka kada mota ka duk inda kake so, ka buga ta nan, ka buga ta can. Amma yanzu kana tunanin haka sai fetur 1,000 kusan huɗu lita ɗaya, in ka ji ɗauki mota ka je ka dawo, shikenan 10,000 ta ƙare. Sai ga mutane sai a hankali. Allah dai ya kyauta, ya kawo mana sauyi mafi alkhairi. Babu na gaba da ke cewa babu da kaifa anta. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك أنه سمع عمر بن الخطاب رضي الله عنه وسلم عليه رجل فرد السلام، ثم سأل عمر رجلا: كيف أنت؟ فقال: أحمد الله إليك. فقال عمر: هذا الذي أردت منك. Bana ya ce babun kaifa anta, babun hukuncin tambayar kaifa anta. Me kaifa anta? Shine yaya kake. Yake wani daga Ismail bin Abdullah bin Abi Uwais, daga Malik bin Anas, daga Ishaq bin Abdullah bin Abi Talha, daga Anas dan Malik, annahu sami'a Umar bin Khattab radiyallahu anhu, ta yaji Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda, wa sallama alaihi rajulun, wani mutum yayi masa sallama, faradda salama, sai mayan masa da wannan sallama din. Thumma sa'ala Umar rajula, sannan Umar sai ya tambayi wannan mutumin, kaifa anta, ya ce yaya kake? Faqala ahmadullah ilayka, ya ce ina godewa Allah subhanahu wa ta'ala zuwa gare ka. Faqala Umar, Umar sai ya ce hadha alladhi aradtu minka, wannan shine abin da nake so na ji daga gare ka, na ji cewa kayi me, kayi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisi yana gwada yadda sahabbai suke kwaɗayi wajen su ga wani na kusa da su ya ambaci Allah subhanahu wa ta'ala, ko su zamanto sababi na tuna mutum Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa ya tambaye shi, ya ce yaya kake? Sai ya ce ahmadullah. Sai ya ce hadha alladhi aradtu minka, wannan dama nake so da ji daga gare ka. Kuma ya gwada duk halin da bawa yake ciki, miƙa lamarinsa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala akan yanayin yadda yake ciki. Daga cikin fa'ida na hadisin shine a wanda yake alfadil, yana mutumin da yake mai matsayi, mai girma, idan ga mai tuntuɓa wanda suke ƙasa da shi, ya ga bai ga wani cikin 'yan shagonsa ba, ya tuntuɓa, ya ga bai ga wani wanda yake yaronsa ba, ya tuntuɓa, ya ga bai ga wani ɗalibi cikin ɗalibai ba, ya tuntuɓa cewa ina wani, kwana biyu wani ina ya shiga, me yasa ba na ganin sa? Wannan yana ɗaya daga ciki, yana cikin kuma ɗabi'a na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta duk sanda ya ga yau sahabi bai zo ba, jibi bai zo, manzo Allah yana tambaya, ya ce wane yana ina, wani hali yake ciki, wani abu ne ya same shi? In aka ce ai yana cikin damuwa, manzo Allah ya ce to a tashi a je ne, a je a duba shi, a duba yanayin jikinsa da makamantansu. To dole yana cikin fa'ida na wannan hadisi din. Ina ga za mu takaita a nan ko wannan faɗa dai da Allah ya ba mu lada, abin da kai kuskure Allah subhanahu wataala ya fi mana. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Wa subhanaka allahumma rabbana hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.